Ku da zuwa Arewa Smart TV, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sahihan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yana da wahala wannan gwamnatin ta ci zaɓe. Amma tsayuwa da ƙungiya ta yi, aka samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki, aka samu nasara. To wannan abin ya damu 'yan siyasa. Wannan yasa suka ɗana tarko. Yaya za su yi kamin ranar zaɓe su zubar da mutuncin malamai, yadda malamai in sun kira matasa da jama'a ba za su ansa ba? To abin da ban sani ba shine sai riga sun makara. Too late to cry when the head is cut off. Sun riga sun makara, kuma makarar ma makaran kubara. Wannan ne dalilin da ya sa tun daga lokacin ake ta bin hanyoyi daban-daban na ya za a zubar da mutuncin malamai, musamman malaman ƙungiyar Izala. Musamman malaman ƙungiyar Izala. Masu bin yanar gizo za su ga kamar duniya za ta tashi akan Alaramma Ahmad Suleiman, wai saboda ya yi wa Atiku addu'a, sannan ya bar Atiku ya sake koma wajen Tinubu ya yi wa Tinubu addu'a. Da Allah bari in tambaye ku, Alaramma Ahmad Suleiman shine mutum na farko da da yana wata jam'iyya ya bari ya koma wata jam'iyya? To me yasa sauran ba a zage su ba sai Alaramma? Suwaye manya-manyan 'yan siyasar Najeriya? Duk manya-manyan 'yan siyasa da ake da su a Najeriya, in ban da 'yan kaɗan a cikinsu, irin su Ahmad Sani Yariman Bakura, irin su Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, wasu 'yan kaɗan, mafi yawansu babu wanda bai canza jam'iyya ba. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ni na san 2015 ya tsaya takara a jam'iyyar APC. Ƙarya ne? Da aka tura gaba ya fita. Ko bai fita ba? Ya koma wace jam'iyya? Ya sake koma jam'iyyar PDP ya tsaya takara. Ita kanta APC da ya tsaya a 2015, kamin wannan lokacin ya yi mataimakin shugaban ƙasa wa Obasanjo a wace jam'iyya? A PDP. Da suka samu matsala ya bar PDP, kuma bai shiga ANPP ba, ya kafa sabuwar jam'iyyarsa. Haka ne? Da aka tura gaba ya sake barota, ya koma wace jam'iyya? Ya sake komawa PDP. Sannan ya sake baro PDP ya dawo APC. Sannan ya sake baro APC ya sake komawa PDP. Ɗan takarar jam'iyyar kayan marmari, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP. Ƙarya nake? Daga baya ya fita, ya koma wace jam'iyya? Ya dawo APC. Ko? Bayan ya dawo APC, ya tsaya takarar sanata a APC ya ci zaɓe. Daga baya kuma da aka samu matsala ya sake barin APC, ya koma ina? Ya sake komawa PDP. Daga baya da ya samu matsala a PDP ya gaba ta gamsar da shi ba, ya sake fita, ya kafa sabuwar jam'iyyarsa, ita ce me? NNPP. Duk masu zagin Alaramma Ahmad Suleiman ɗin, waye zagi wayannan? Tana yawa ka ce ai ba malamai bane. To mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, shi ba malami bane? Ya yi gwamna shekara 8 a jam'iyyar ANPP. Ko? Daga baya ya fice, Ya koma PDP, ya minista a zamanin Jonathan a jam'iyyar PDP, ministan ilimi. Haka ne? Da aka tura aka tura, ya sake ficewa daga PDP, ya dawo jam'iyyar APC. Da suka zo suka samu matsala da mai girma gwamnan Kano, ya ga bai gamsu ba, ya sake ficewa daga APC, ya koma mai kayan marmari, NNPP. Nan ma da ba su fahimci juna ba da mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya sake ficewa daga nan, ya sake komawa ina? PDP. Yanzu yana cikin PDP. Wai wa ya zage shi? Jam'iyyar nan duka wacce aka gani a Ƙur'ani? Ba harkokin neman abinci ba ne? Duk wanda ke gwagwarmaya a cikin jam'iyyar nan, me ake nema? Su ci zaɓe, su samu abinci. Me bambanci kana sai da dankali, kaga dankali bai tafiya, ka fasa ka koma gwaza, da ka samu matsala ka bari ka koma gwanjo, da gwanjo ya kakare ka koma takin zamani, da ya kakare ka koma kabu kabu, ka koma agwagwa da buje. Me bambanci cikin wannan? Amma wa kuka ji an zaga? Sai ana rama Ahmad Suleiman. Wai saboda da yana tare da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar a PDP, ya masa addu'a. Daga baya, kamar yadda ya bada labari, ya samu matsala da waɗanda ke tsakani, ya ga abin ya kakare, ya gudu, ya sake koma.